Alhamdulillahi, a gurguje dai akwai tambaya akan mai fassarar mafarki, shine wanda ya ga kamar haƙoransa sun zube a cikin bacci.
To, duk wanda ya mafarkin haƙoransa na zubewa a cikin mafarki, to lallai za a musu rashi, to za a musu mutuwa. Ko in ma mutuwa ta kusa, ko in ma kuma mutuwa ta labari, labarin dai wani mutuwa zai zo. Eh, magana ce ta mutuwa.
Subhanallah, to Allah ya kiyaye. Sai na gaba kuma shine masu fassarar tafin hannu kamar yadda malam yake da.
To, mai wannan hannu yana fuskantar lalacewar harkoki, amma kuma mutum ne wanda zai iya tara dukiya a rayuwarsa, saboda mutum ne mai zafin nema, zai iya neman sana'a can, ya nema wancan, ya nema wancan, yana dai sana'a daban-daban a rayuwarsa, kuma akwai yiwuwar zai samu buri da yake nema akan harkokin kuɗi. Yana da buri game da tara kuɗi, kuma Allah zai cika masa. Sai dai a wannan shekaran sai ya kula ya yi tattali, idan ba haka ba kuɗaɗe za su iya narke masa a harkokin yau da kullum. Sannan kuma ya guji harka ta haɗaka. Idan ba haka ba zai dinga yawan asara. Insha Allah.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Sai a taƙaice kuma kamar waɗanda suka saba suna ansa fa'ida a wannan cibiya ta TRK Astrolabs, akwai dama gare ku da ku tuntuɓi malam kai tsaye domin neman wani buƙata na musamman ko kuma tambaya akan wani al'amari. Akwai abubuwa da yawa a wannan cibiya tamu, sai dai dukkan wanda yake da sha'awa na yi amfani da wannan fa'ida da ke bayarwa zai iya sauya mana abin sadaka a cikin wa'annan asusu namu. Zalika wanda suke ƙasashen waje duka za ku yi amfani da wannan asusu mai 85 ƙarshe, za ku ga asusunmu na Mainita ya fito sai ku.